Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa. Kashi na 13, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ba ƙaramin tashin hankali Anisa ta tarar ba lokacin da ta isa gida. Domin Shattu kashe ta ne kawai ba ta yi ba, kuma wai washegarin ranar a gun Tanko za ta kwana ko ta ƙi ko ta so, tunda shi zai aure ta wai. Kuka kam ta yi shi har kusan asuba da safe ta je ɗebo ruwa a rafi. Duk jikinta a mace ga yawan faɗuwar gaba da take yi. Da ta haɗu da su Mudassir suna jiranta ƙarƙashin wata bishiya. Ta yi mamakin ganinsu a tare amma ta yi kamar ba ta gansu ba, ta yi gaba. Mudassir ya kira ta da sauri ta ƙi juyowa ya miƙe ya bi ta. Yana cewa, Anisa yau fa zan tafi shi ne kike min wulaƙanci. Ta juyo da sauri ta ce da gaske? Ya ce eh. Ta ce to ba za ka sake dawowa ba? Ya juya yana kallon Mujahid ya kasa daina kallon ta ya ce, yayana zai dinga kawo miki ziyara. Ta kalli Mujahid ya kashe mata ido ta galla masa harara ta ce ba na son ziyarar tashi. Mudassir ya yi dariya ya ce yayana ne fa. Bata tanka mishi ba ta yi gaba duk jikinta a sanyaye. Yanzu Mudassir wucewa zai yi ya bar ta. Da rana Mudassir ya bar ƙauyen duk da ya so ganin Anisa, amma hakan bai samu damar ganin ta ba. Mujahid ya kai shi har tashar da zai hau mota a motarsu. Shi ya kamata daga can ya kama hanyar Abuja ya ce, ina ai sai ya dawo ya yi sallama da Anisa. Anisa da su Zulai da Karime na dawowa daga ƙauyen da ke kusa da nasu, sun je sarowa Shatu gyaɗa. Suna tafe suna hira banda Anisa da ta yi nisa a tunaninta. Ita yanzu haka rayuwarta zai kasance a gantala kenan. Tana tuna abin da Shatu ta ce mata jiya da daddare wai gidan Tanko za ta kwana, sai ta ji wani hawaye ya zubo mata. Zulai ta ji tana cewa la ga abokan Anisa nan zuwa. Anisa ta ɗago kai da sauri ta ga shanaye ke tahowa ta inda suke. A rayuwarta tana bala'in tsoron su ba kaɗan ba. Duka suka tuntsire da dariya ita kuwa ta haɗe rai za ta canja hanya. Zulai ta riƙo ta ta ce ai baki isa ba sai kun gaisa yau. Ihu Anisa ta dinga yi tana dukanta ta sake ta amma ta ƙi. Sai dariya suke yi. Karima ce kaɗai ta haɗe rai ta ce me haka Zulai, ku ƙyale ta mana. Ganin sun ƙi sakinta ne ga kuma abin da take tsoro sun kusa inda take. Ya sa ta fizge hannunta daga riƙon da suka yi mata a guje ta afka nan titin motar da ke wajen. Suna ihu su ga mota ga mota amma ina bata ma san suna yi ba. Kamar daga sama Anisa ta ji wani abu ya buge ta da ƙarfi daga nan kuma bata sake sanin abin da ya faru ba Karime kuma bata sake sanin abin da ya faru ba. Karime da su Zulai suka fasa ihu ganin abin da ya faru suna cewa shi kenan ya kashe mana Anisar mu. Mai motar ya fito daga motar da sauri ya ce subhanallah ya durƙushe gabanta ya ɗago ta. Su Karime duk suka zagaye shi suna koke-koken Anisa ta mutu. Ya tura Zulai da ke dab da kansa tana rusa ihu a fusace ya ce ki da Allah ja can. Uban wa ya ce miki ta mutu? Zulai ta koma baya da sauri tana yarfa hannu ta ce wayyo ashe bata mutu ba Karime. Ɗaukar Anisa ya sa ta cikin motar ya dawo zai shiga driver seat Karime ta bi shi da gudu. Zulai da yayarta Zano na biye da ita a baya Karime ta riƙe motar ta ce kai ina za ka kai mana 'yar uwanmu? Zulai ta fara ƙoƙarin buɗe motar a ruɗe wai za ta ciro Anisa. Ita kuma Zano ta yi ƙauye da gudu neman taimako Wai wani zai sace Anisa a motar shi. Shi ko ya fusge Zulai daga jikin motar shi ya jefar, sannan ya buɗe motar ya shige. Suka dinga ihu suna bubbuga motar da ƙarfi. Bai ko damu da haka ba ya ja motar shi. Ya ja ya bar wajen a fusace kuma da gudu don har yana neman buge Karime. Shatu ta saki salati ta fito ƙofar gida a guje bayan labarin abin da ya faru. Ya riske ta tana cewa, "Wayyo, shi kenan na shiga uku ni Indo. Kuka ce me? Ya tafi da ita ina?" Zulai da ke ta rusa kuka ta ce a motarsa ya tafi da ita. Nan da nan labari ya bazu a ƙauyen. Wani mai mota ya kaɗe Anisa ya tafi da ita a motarsa. Mutane suka dinga fifitowa da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya aka taru a ƙofar gidan Shatu da ta zama kamar mahaukaciya wai an sace mata ‘yar kuka har da majina faca-faca. Karime da mamanta ma suna tsaye a wajen ana ta jajanta. Abin sake kuka Karime take yi. Zano ta raka samarin ƙauyen zuwa gun da abin ya faru aka bi bayan motar amma aka rasa inda motar ta yi. Sai kusan magariba kowa ya watse ya koma gidansa aka bar Shatu da 'ya'yanta suna ta kuka. Banda Zano da ta ce, "To wai Shatun, sai ka ce uwarki ta ɓata ko 'yar da kika haifa a cikinki, tunda ba a ganta ba ai shi kenan." Ta yi tsaki ta jayo kayan kwalliyanta za ta yi shirin dandali. Shatu ta sharɓa majina ta ce, "Don ubanki, da kin san abin da muka rasa yanzu da ba za ki ce komai ba." Malam Mati ya shigo gidan da buhu a hannunsa, babansa da gida yau kwana 5 kenan don bai cika zaman ƙauyen ba. Yana shiga bukkar Shatu ya ce, "Ke Shatu, me nake ji a gari wai yarinyar nan mai mota ya gudu da ita? Ina ya kai ta? Kin manta jan kunnen da Alhaji ya mana, masifa kike son ja mana?" Shatu ta ce, "To ai ba aikensu na yi ba." Malam ya ce, "To shi mai motar daga ina yake kuma ina za shi?" Zulai ta ce, "Baƙaƙen kaya ya sa gaba ɗaya har takalmi da tabarau, kuma mu ba mu san inda za shi ba." Zano ta ce, "Ƙila ma ɗan yankan kai ne." Shatu ta ce, "La kuma fa wallahi haka ne. Motar ma tashi ma baƙa ce." Zulai ta ce, "Ƙatuwa ce motar ita ma mai baƙiƙirin da ita. Kamar yadda kayan jikinsa suke." Malam ya ce, "Shi kenan, ai barka ma da ya tsaya a kanta." Zano ta ce, "Ni ma dai haka na gani." Amma tuntuni Shatu ta bi ta cika mutane kunne da kuka da sharɓan majina sai ka ce uwarta aka sace. Shatu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To idan Shehu ya zo ƙauyen nan me za mu ce mishi?" Mati ya mata kallon banza ya ce, "Ba sai mu ce mun aurar da ita a can wani ƙauye ne ba, kuma ba na ce miki ko sati 2 ba a yi ba da ya kira ni da wayar Buba ya ce idan ta addabe mu mu kashe ta kawai mu huta da jaraba. Da na kawo miki zancen ba cewa kika yi a'a kina da babban shiri a kanta ba?" Shatu ta ce, "Haka ne malam, to Tanko kuma fa? Yanzu shi kenan mun yi asara kenan." Ya ce, "To ya za a yi? Ni dai daga yau ba na son na sake jin batun yarinyar nan a gidan nan tunda ta ɓata. To ai shi kenan, idan Shehu ya zo ina ga zan ce masa mun kashe ta kawai." Shatu ta miƙe tsaye tana gyaran tsumman zaninta ta ce, "To shi kenan, amma ni dai ba haka na so ba wallahi. Ga shi yanzu shi kenan mun rasa Tanko tunda dai bai ce yana son Zulai ba." A hankali Anisa ta buɗe idonta ta tsira ma agogon da ke manne a bangon ɗakin da take. Ƙarfe 11 ta gani ta shiga bin ɗakin da kallo kamar mai son tunano wani abu. Babu tantama ta gane asibiti take, ta miƙe zaune a hankali tana kallon hannunta da ke manne da allurar drip ta ji an buɗe ƙofa. Ta ɗaga kanta da sauri tana kallon mai shigowa, ya sakar mata murmushinsa mai kyau ya ƙaraso gefenta ya zauna ya ce, "Baby, kin tashi?" Kallonsa kawai take yi da mamaki ya ɗaura hannu a kan goshinta. Ta cire hannun a hankali ta ce, "Ka mayar da ni gidanmu."
Ya harare ta ya ce, ai yanzu kina ƙarƙashin kulawar magani. Ta ya zan mayar da ke gidan nan naku? Ta kamar za ta yi kuka ta ce, za a yi ta neman ta fa, don Allah ka mai da ni. Ina Mudassir? Ya ce, oh. Na kuma mayar da ke gida ƙarfe 11n dare zan mai da ke gida? Ta yi shiru tana kallon agogo. Ya ce, yanzu dai me za ki ci? Ta ɗaure fuska ta ce, ba komai. Ya ce, to shi kenan, bari na kira miki dokta. Yana faɗin haka ya fice daga ward ɗin, ta bi shi da kallo. A tare Mujahid ya shigo ɗakin da likita. Likitan ya ƙaraso kusa da Anisa ya ce, ‘yan mata, ina fatan dai babu inda yake miki ciwo ko? Ta yaɗa masa kai. Mujahid ya harare ta ya ce, ke dai ki faɗi gaskiya. Ita ma ta galla masa harara, ba ta ce komai ba. Likitan ya dariya ya ce, to a dai tabbatar ta ci abinci. An jima nurse za ta zo ta ba ta allura. Ya musu sallama ya fita. Mujahid ya juya yana kallon Anisa ya ce, baby na, me za ki ci? Da mamaki ta ce, wace kuma bebinka? Ya kashe mata idanu ya ce, ke mana. Sai ma abin ya kusa ba ta dariya amma ba ta ce komai ba. Ya haɗa mata tea ya zauna kusa da ita ya ce, buɗe bakinki na baki. Babu zafi. Ta harare shi ta ɗan matsa ta ce, wai me haka ne, ni me ka mai da ni ne? Kawai ka mai da ni gidanmu. Ya ce, to tashi ki tafi. Ta fara ƙoƙarin cire allura hannunta, ya riƙe ta da sauri ya ce, kina da hankali kuwa? Ya kwantar da ita yana kallon ta ya ce, kwanta ki huta diya, ki yi haƙuri, gobe za a sallame mu sai na mai da ke gida. Hakan da ta ji ya sa hankalinta ya kwanta, ta shiru. Ya ajiye mata tea a kan tebul ɗin da ke kusa da gadon da take. Ya ce, to ki yi haƙuri ki tashi ki sha tea ƙanwata. Yana gama faɗin haka ne ya koma kujera ya zauna yana ta danna wayarsa. Ta miƙe zaune a hankali ta ɗau tea ɗin ta fara sha, har ta manta rabonta da tea. Ta sha rabi ta ajiye ta koma ta kwanta, daga nan bacci ya ɗauke ta. Nurse ce ta shigo ta yi mata allurar ta ta fita. Can kusan ƙarfe 1 Anisa ta farka, Mujahid na zaune har lokacin. Amma wannan karon waya yake danna. Ya juya yana kallon ta ya ce, za ki yi fitsari ne ƙanwata? Ta haɗe rai ta ce, na ce maka. Ya taso ya zauna gefenta ya ce, Allah ya baki haƙuri. Ita dai bata ce masa komai ba. Ya tsira mata ido ta ce, lafiya? Ya kashe mata ido ya ce, Allah kina da kyau. Takaici ya sa ta kasa cewa komai, wannan dai da ganinsa ɗan iska ne, ta faɗi a zuciyarta. Ya ce, wato ba za ki min godiya ba ko? Bata ko kalle shi ba bare ta tanka mishi. Ya ce, kin san me? Allah ba ki gaya min ke wace ce ba, ba zan mai da ke ƙauye ba. Don Mudansir ya ce kin ƙi gaya masa haɗinki da mutanen da kike tare a ƙauyen. Anisa ta zaro ido ta ce, ina ruwanka da ni ko ni wace ce? Ni dai ka mai da ni gidanmu malam. Ya ce, tab, ashe kuwa ba za ki koma gidan naku ba, don gudu ma zan yi da ke don ki sani. Ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Ya ɗaura fuska ya ce, tom na yi, oya ki gaya min labarinki kuma ban da ƙarya. Don Mudansir ya gaya min halin da kike ciki a ƙauyen nan. Ta ce, to me hakan zai ƙara maka? Ya dariya ya ce, abubuwa da yawa, kuma ba ƙanwata, ni fa yayanki ne. Anisa ta taɓa baki ta ce, ni dai bacci nake ji ma. Ya murmushi ya ce, to kwanta. Ta yi kwanciyarta ta juya masa baya. Washe gari da safe Mujahid ya siyo mata breakfast ta ci kaɗan. Ya ci sauran. Ita dai duk hankalinta ya yi ƙauye, kar ma ta koma Shatu ta yi mata duka, shi ya sa take Allah Allah ya maida ta da wuri. Ƙarfe 9 ya zauna a gabanta ya ce, oya ina jin ki ƙanwata, gari ya waye. Ta fizge hannunta ta ce, kai malam, ni ka rabu da ni. Ya ce, tab, wallahi in baki gaya min ko ke wace ce ba, ba zan mai da ke gidan naku ba. Ta shiru tana kallon sa jikinta a sanyaye, ta ɗau ma kanta alƙawari. Karima ce mutum ta ƙarshe da za ta san ko ita wace ce. Ga shi Mujahid ya takura mata.
Alhalin ko Mudassir da suka shaƙu da ma bata gaya masa ba. Hawaye cika idonta ta tuno rayuwarta da ta yi. Mujahid ya murmushi don ya san akwai abu a ƙasa dama ya ce, "Ina jinki." Za ta yi magana wayarsa ta yi ƙara ya ɗaga ta tsira ma kyakkyawan fuskarsa ido tana kallon leɓɓansa da ke ƙyalli. Bayan sun gaisa ta ji ya ce, "Insha Allah mom, yau zan shigo Abuja. No, ki ƙyale ni da ɗan iska mara hankali ya ci ubansa da son yarinyar banza. Wai ma shi uban yarinyar wane ne a Abuja?" Anisa dai kallon Mujahid kawai take yi yanda yake yi, sai abin ma ya ɓata dariya. Ta ga ya yi dariya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mom, duk za su cicci ubansu, ina nan shigowa." Yana kaiwa nan ya kashe wayar ya ce, "Aikin banza kawai, ya ci uban shi daga shiyar shegiyar yarinya, yarinyar banza." Anisa ta yi murmushi ta ce, "Zagi dai babu kyau." Ya ce, "O na yi zagi ko? Ni ban san na yi ba ma. Wani amini na ne ke cikin matsala a Abuja. Tare muka taso muka yi karatu da shi a Holland. Yanzu haka yana prison. Ana zargin sa da sace wata banza wai. Shi da yake da manyan 'yan mata masu bibiyar shi a Holland. Ni fa shi ya sa babu ruwana da matan Abujan nan da 'yan iska ne. Yanzu ma mom ɗinsa ce ta kira ni, Allah kaɗai ya san idan ba plan ba ne wannan aka yi masa." Anisa ta ce, "Allah sarki, amma kai ka saurin goya masa baya, ƙila da gaske shi ya ɗauke ta." Mujahid ya ce, "Ko ma shi ya ɗauke ta ya yi min daidai, kuma zan je na kare shi a kotu don uwarta ba kwaɗayin abin duniya ya kai ta soyayya da shi ba. Kin san ko waye shi kuwa?" Ya kwafa ya ce, "Ki bari kawai ke dai. Amma yanzu ina jin ki." Ta ɗan yi shiru sannan a hankali ta ce, "Ni marainiya ce. Baffana ne ya kawo ni nan ya ajiye ni don kada ɗansa ya aure ni. Ban san kowa a ƙauyen ba, ya raba ni da mamata ya kawo ni gun mugayen mutane. Don ban san kowa a nan ba, ya tafi ya bar ni." Tana kaiwa nan ne wani kuka ya zo mata. Mujahid ya gyara zama yana kallon ta ya ce, "Ina jin ki." Ta ɗago kanta tana kallon shi hawaye kwance fuskarta ta ce, "Shi kenan." Ya ce, "Ƙarya kike yi." Ta girgiza kai tana ci gaba da zub da hawaye ta ce, "Allah gaskiya ta kenan nake gaya maka. Baffa ne ya kawo ni ƙauyen nan." Mujahid ya ce, "Waye ɗan nasa da baya son ya aure ki?" Ta ɗan yi shiru ta ce, "Suna nan shi ma suna da kuɗi sosai, mu kuma talakawa ne, shi ya sa baya son ɗan ya aure ni." Mujahid ya ce, "Good, to me ya hana mahaifiyarki biyo ki nan?" A sanyaye Anisa ya ce, "Ba ta san inda ya kai ni ba ai." Mujahid ya ce, "Ku nawa ne a gurinta?" Anisa ta ce, "Ni kaɗai ce, ƙanina ya rasu kwanaki. Dama mu biyu ne." Mujahid ya girgiza kai ya ce, "Allah sarki, Allah ya sa ya huta." Anisa ta ce, "Amin. To shi babban naki ya kuke da shi?" Ya tambaye ta yana kallon idonta. Anisa ta sunkuyar da kai ta ce, "Yayan abbana ne." Mujahid ya gyaɗa kai ya ce, "Yaushe mahaifin naki ya rasu? Kuma me aikinsa kafin ya rasu?" Anisa ta galla masa harara sannan ta ce, "Ni don Allah ka ƙyale ni, haka ka mayar da ni, ka mayar da ni gida. Komai ne zan gaya maka kuma mai hakan zai ƙara ka?" Mujahid ya ce, "Tab, ba gida kike son komawa ba kenan yarinya." Anisa ta fashe da kuka tana kallonsa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Na san ana ta nema na a gida yanzu." Ya ɗan kwantar da murya ya ce, "Ki yi haƙuri, kina ban amsa zan mayar da ke gida." Anisa ta goge hawayen fuskarta sannan ta gaya masa lokacin da abbanta ya rasu da aikin da yake yi kafin ya rasu. Mujahid ya shiru yana kallon ta sannan ya ce, "To bai bar muku komai ba ne ko sun ƙare ne?" Anisa ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok, yanzu ba ki son zuwa gun ummarki kenan. Kin fi so zama da mutanen nan su cuce ki su yi miki auren dole?"
Anisa ta yi shiru tana hawaye ta ce, "Kai min magana mana." Ya ce, "Ki min magana mana." Cikin kuka ta ce, "Ina son zuwa gun Amina." Mujahid ya ce, "To kin amince na kai ki gun amminki yanzu?" Anisa ta tsira masa ido har lokacin tana kuka. Mujahid ya kamo hannayenta ya ce, "Kar ki damu ƙanwata. Zan kai ki gun amminki idan kika yarda da ni. Ba zan bari ki sake komawa ƙauyen can ba. Zan kai ki gida, Anisa, ki yarda da ni. Ni ma ina da ƙanne kaman ki." Anisa ta fusge hannunta tana kuka sosai ta ce, "Su mama za su yi ta nema na kuma." A fusace Mujahid ya ce, "Ita kuma mahaifiyarki ba ta neman ki aka ce miki ko? Sakayyar da za ki yi mata kenan. Kin san halin da take ciki yanzu na rashin ki. Ke ɗaya ce fa ta rage mata. Kike so kuma ki guje ta. To me ya haɗa ki da 'yan ƙauyen nan marasa imani? To ai shi kenan diya, kar ki yi wa mominki haka. Ba ki san halin da take ciki ba yanzu." Kuka sosai Anisa take ta kasa cewa komai, ya tsira mata ido. Bai hana ta kukan ba sai da ta ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kin amince yanzu za ki gun amminki?" A hankali ta gyaɗa masa kai, hawaye na zuba a idonta. Ya ce, "To shi kenan Anisa, ina zuwa." Yana faɗin haka ya miƙe ya fita daga ɗakin zuwa ofis ɗin likita. Anisa ta fashe da kuka ta ce, "Ni ba zan iya bin ka ba, na san su mama za suna can suna nema na." Tana faɗin haka ta miƙe tsaye ta gyara ɗaurin ɗankwalinta. Ko takalmi babu a ƙafarta, ta yi gun ƙofa ta buɗe a hankali ta fita. Sannan ta fara neman hanyar da za ta bi ta fita daga asibitin. Duk a rikice take, duk inda ta bi ward ne, har daga ƙarshe dai ta bi wata mata da ke goye da yaronta suka iso har bakin ƙofar fita harabar asibitin. Da sauri ta isa gate ɗin za ta fita, ta ci karo da nurse ɗin da ta yi mata allura jiya da daddare. Nurse ɗin ta ce, "Ke ina za ki, an sallame ku ne?" Anisa ta fashe da kuka a ruɗe ta ce, "Eh." Nurse ɗin ta riƙo hannunta ta ce, "Ban yadda ba, ina mutumin da ya kawo ki?" Daidai nan Mujahid da likita da nurse har biyu suka fito harabar asibitin. Mujahid ya jingina jikin bishiya yana kallon ta, kuka kawai take. Ta kasa ɗaga kai ta kalle shi. Ya ƙaraso gabanta ya kama hannunta ya yi wa nurse ɗin da Dakta ɗin godiya. Sannan ya yi hanyar motarsa da ke harabar asibitin ya buɗe ɗaya. Baya ya sa ta ta shiga. Sannan ya zagaya ya shiga ya tuƙa motar har suka fice daga asibitin. Sai da suka kai daidai titin da zai sada ka zuwa ƙauyen ne Mujahid ya juyo yana kallon Anisa da har lokacin ke kuka ya ce, "Ai za ki gane gidan naku daga nan ko?" Anisa ta kasa cewa ko kai komai sai kukanta kawai take. Ya ce, "Oh to sauka ki tafi, zan juya daga nan ne." Cikin kuka Anisa ta ce, "To Amina fa?" Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Oho." Ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka. Bai sake ce mata komai ba illa wayarsa da yake ta dannawa. Ganin kusan minti 15 bata ce komai ba, bata kuma buɗe motar ta fita ba. Ya sa ya tada motar ya yi driving ɗinta suka bar wajen. Ta ɗago kai da sauri tana kallon shi ta ce, "Ka tsaya na sauka." Ya kamar bai ji ta ba. Ya dinga sharara gudu da motarsa, kuka ta dinga yi da ihu. Tana bubbuga motar wai ya buɗe mata ta sauka. Tafiyarsa kawai yake bai tanka mata ba har sai da suka shigo Kaduna. Sannan ya juya yana kallon ta ya ce, "Idan na kai ki gun Amin taki, ki gudo ki dawo nan." Bata ce masa komai ba sai dai a hankali take kukan yanzu tana kallon shi. Daga ƙarshe bacci ya ɗauke ta. Ko da ta farka sun kusa shiga Abuja. Yana kallon ta ta madubi ya ce, "Me za ki ci ƙanwata? Na san kina jin yunwa." Ta girgiza masa kai ta ce ba komai, sai yanzu ta ji tana mugun son ganin amminta. Kewarta ya ishe ta. Amma a ƙauye da ta fara tunanin amminta ciwon kai ne zai sa ta daina. Yanzu Allah Allah kawai take ta ganta a gida kusa da amminta. Har haushin kanta ta dinga ji kan abin da ta yi ɗazu.
Ƙarfe 3 saura suka shigo Abuja, sai a lokacin ta yi masa magana. Ganin hanyar da suka ɗauka ta ce, "Ba nan ba ne hanyar gidanmu, yaya." Ya ce, "Kin san me ƙanwata, ki bari da daddare na kai ki. Ba na son kowa ya san kina Abuja yanzu." Ta marairaice kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah na yi missing ɗin Amita. Ka kai ni gida kawai na ganta, babu wanda zai san na dawo." Ya girgiza kai ya ce, "No, sai an jima zan kai ki ƙanwata." Har ta yi shiru sai kuma ta ce, "To yanzu ina za ka kai ni?" A tsorace ta yi tambayar. Ya ce, "Gida za mu." Cikin tashin hankali ta ce, "Gida kuma gidan wa?" Suna shiga traffic ya juyo yana kallon ta ya ce, "Gidanmu." Ta fashe da kuka ta ce, "A'a, ni ba ruwana. Ka kai ni gun Amina kawai." Ya ce, "Haba ƙanwata, ba ki yarda da ni ba ne? Zan kai ki gida amma da daddare saboda tsaro zan zo na kai ki gun Ammi." A haka ya dinga kwantar mata da hankali yana lallaɓa ta har ta haƙura. Ba su suka isa gidan su Mujahid ba sai kusan 4 saboda traffic. Anisa ta dinga bin unguwar da kallo, a zuciyarta ta ce kuɗi na inda suke. Ya hona wani kantamemen gida mai kyan gaske, mai gadi ya buɗe gate ɗin da sauri har yana neman faɗuwa. Ya ja motar ya shiga harabar gidan da ke kewaye da shuke-shuke masu kyau. Bayan mai gadi ya gaishe shi da yi masa sannu da zuwa a gareji ya yi fakin, sannan ya juyo yana kallonta zai yi magana ta riga shi ta ce, "To yayana, su momi ba za su yi magana ba?" Ya kwantar da murya ya ce, "Kin san me Anisa?" Ta girgiza masa kai ta ce, "A'a." Ya ce, "Gidanmu ne nan, amma su momi suna Malaysia." Bata bari ya ƙarasa ba ta katse shi da sauri, "To waye a gidan yanzu?" Ya ce, "Ba kowa." Ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ba ruwana. Shi ne za ka kawo ni gidan da ba kowa? Ni ka kai ni gun Amina kawai." Ya harare ta a fusace ya ce, "Ba ki yarda da ni ba kenan. Idan kina tunanin zan cuce ki sai ki zauna da matar mai gadi don yana da mata har lokacin da zan kai ki gidan." Yana faɗin haka ya buɗe mota ya fito ya hanyar shiga gidan. Ita ma ta fito jikinta a sanyaye tana ƙarewa gidan kallo. Juyawa ya ga yana tana biye da shi a baya. Ya jira ta har ta iso gunsa sannan ya ci gaba da tafiya. Ya ciro makulli a aljihunsa ya buɗe ƙofar gida shiga gidan ya shiga da sallama. Jin ya yi sallama ita ma ta yi sallamar ta shiga ƙaton falon da ke cike da kayan alatu da na more rayuwa. Ta tsaya bakin ƙofa tana bin falon da kallo, shi kuwa lokacin yana tsaye yana jira ta ƙarasa ciki ya kullo ƙofar. Ta juya da sauri tana kallon sa a ɗan tsorace ta ce, "Kulle ƙofar za ka yi?" Kawai ya tsaya ma yana kallon ta, ya rasa me zai ce mata tsabar haushi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Anisa. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.